Nigerians. And we love Nigeria more than these people in these houses, in this building, for so-called government offices. Wallahi, we love Nigeria more than them. Because we just want to survive. Yes. Wallahi, wallahi. Shine.
We dey say Abdallah Abdallah, a gaskiya shashancinka ya isa. To amma ni akwai alkawari da dama na ce na yi, duk wanda ba Bahaushe ba ne ice shi Bahaushe ne, sai na tsine wa uwar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan mun tashi lafiya. To a maganar gaskiya, kun ga mu musulmai ne. Kun ga wannan matar ita ce mai gidan Jarumar Hausa T ko TV ne ko me dai. Za ku ganta da yawa a YouTube tun shekaru da kusan 2 ma zan ce ko shekarar da ta wuce. Za ki ga tun sanda ita ta bayyana, ita so take sai ta haɗa Hausawa da Fulani faɗa. In aka ce ma akwai sa hannunta a cikin kashe-kashen da ake Fulani suke kidnapping, ba wanda zai gardama. Wannan matar ni ban san yadda zan ce mata ba. Na farko, kaga ita ba musulma ba ce, ita ba Kirista ba ce, wannan arniya ce, jahila ce kwata-kwata. Saboda za ka ko wasu Kiristocin ma suna da sunan Hausawa. Ibrahim, za ka sami Ibrahim ko Musa ko wani makamancin haka. Amma ita sunanta ma in ka ji, ka san ko a cikin aljanu ba lallai ba ne a same shi. Wannan matar ta tsine ma duk wani malami wanda ka sani. Ta tsine ma Sheikh Abubakar Gumi, ta tsine ma Sheikh Dahiru Bauchi, ta tsine ma Sheikh Karibullahi, duk wani malami da ka sani bata bari ba. Sarkin Musulmi duka su Kwankwaso ne, duk kuma wani babba da ka sani, ɗan siyasa ne, a'a wani wanda ya shahara ne, duk wani wanda ka sani ta bi ta tsine musu albarka. Kuma haka ita wai gani take wai tana so ta ware kanta cewar ai ita Bahaushiya ce. Kuma na san ko Kiristoci ba za su yarda da wannan abun ba, balantana mu musulmai, kuma tana ƙarya ita musulma ce. Dan za ku tana kiran Allah, to kuma ƙarya take. Wannan baƙar kafira ce. Kuma Allah ya mana tsari da sharrinta. Wannan matar, mutane, tun shekarar da ta wuce ake ta wa'azi. In kuka bibiye mu za ku ga na ɗora bayanin da wannan ya yi, Professor Salisu daga Alfurqan Channel, na ɗauko shi na ɗora mana. Amma wannan matar in ta ga an gano ta ta nan, sai ta ƙara buɗe wata. In ku duba Jarumar Hausa TV za ku gani da yawa suna nan. Mutane, mu farka. Mu farka, inda hali ku sharing bidiyon nan tun farko, hukuma ta ƙi ta ɗauki mataki da ya dace. Bari ma ku ji me take cewa.
Ta kai ta kawo ma ka ɗauki sunan Hausa ka rubuta, kana ƙarya, kana so ka shafa Hausawa kashin kaji a matsayinku na 'yan ta'adda, 'yan ƙungiyar Miyetti Allah. Abdallah Abdallah, kai Bafulatani ne. Ba Bahaushen da bai san kai Bafulatani ba ne. Amma zan yi wa Hausawa godiya, matasan mu, Allah ya muku albarka. Domin Abdallah Abdallah ya fito, ga kamera nan daga gurin Miyetti Allah, ga kuma yaran Miyetti Allah nan sun riƙe wannan tutar da shi ya buga sunan Hausawa, ga kuma sauran ƙabilu nan suna kallon su. A gaskiya matasan Hausawa, jikokin Aliyaji ɗan Tsamiya, kun ɗaga mana kanmu, muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Wannan matasan Hausawa, jikokin Aliyaji ɗan Tsamiya, kun ɗaga mana kanmu.
To yanzu in tambaye ku, yanzu waye Alhaji ko waye ɗan tsamiya? Kun gani wannan, in kuka je iyayenta ma arna ne, rana suke bauta ma, arna ne, baƙaƙen arna ne. Bari na ku ji ka da ji.
Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Wannan aiki ya fara kyau. Kai kuma ɗan ƙungiyar Miyetti Allah Abdallah Abdallah, kana ɓata lokacinka a banza. Kai Bafulatani ne, Bafulatani ne, Bafulatani ne, uwa da uba, ba abin da ya haɗa ka da Hausawa. Amma na riga na yi wani alkawari, na ce muddin wanda ba Bahaushe ba ice shi Bahaushe ne, sai na tsinewa uwar Ɗan Fodiyo. Adatan sau uku nake.
Kun ji fa, sai ta tsine ma mahaifiyar Ɗan Fodiyo, wanda shi ne wanda zan ce yana daga cikin, in ana magana kafuwar musulunci a arewa, Ko in ce amma Afirka ba za a manta da shi ba. Dan yana daga cikin wanda ya ƙoƙari ya kafa, ko in ce ya ƙara yaɗa musulunci. Kun ji shine take ce ma ɗan ta'adda. Bari dai ku ci gaba da ji.
Tsine, amma kai sau biyar zan tsine wa uwar Ɗan Fodiyo.
Kun ji sau biyar.
Wannan kuma ya rage da kai da shugabanninka na Miyetti Allah. Na san Mansur Sokoto kun tattauna da shi domin kana zuwa gurinsa. In ka je ka gurinsa Adi Sarkin Fulanin Sokoto, ƙaƙa za ka yi deceiving ɗin 'ya'yan Hausawa? Sai ka shirya ka ji wannan tsinewa da la'anta. Abdallah Abdallah, saboda ka fito ka ɗaga sunan Hausawa, shi ne sa zan tsinewa uwar Ɗan Fodiyo, ba don komai ba. Don haka Allah ya tsinewa uwar Ɗan Fodiyo.
Kun ji fa, wai Abdallah dan ya ɗauko sunan wai Hausawa, wai shine za ta tsine ma wai mahaifiyar Ɗan Fodiyo. Kun ji fa. Yanzu dan Allah wani musulmi ne zai kalli ɗan uwan shi musulmi ya tsine mai? Dan Allah. Mu kan mu adalci mana. Amma kuma haka fa ta ruɗi wasu Hausawan da dama wanda musulmai ne. In da za ku ji kuma comment section nata, za ku ji suna ta kuma shi mata albarka ma zan ce ko me, suna ta mata abubuwa da dama. Amma kuma su ba san abin da ke ƙullawa ba a ƙasa. Ba wanda ya isa ya raba Fulatani da Bahaushe. Idan ana magana kidnapping ɗin nan, ba su kaɗai ba ne. Kuma duk wanda zai tunani da a ce iyakar Fulani ne suka ware suna kidnapping, da zan kawo ƙarshen abu. Amma saboda haɗi ne da Hausawa. Dama an ci ɗan gari kan ci gari. Kuma wannan matsalar jarabawa ce. Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Bari dai ku ci gaba da ci.
Allah ya la'anci uwar Ɗan Fodiyo, ya la'anci uwar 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 Ɗan Fodiyo, ya la'anci uwar Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, ya la'anci uwar Gumi, ya la'anci uwar Dahiru Bauchi, ya la'anci uwar Azazzagi, ya la'anci uwar Ƙariballa, ya la'anci uwar Kwankwaso, ya la'anci uwar ‘'Yan Rufa'i, ya la'anci uwar Ganduje, ya la'anci uwar duk wani Bafulatani da ike taka doron ƙasa. Allah ya la'ance ku, ya ƙasƙanta ku, ya wulaƙanta ku, ya tozarta ku.
To insha Allah ba wani musulmi da Allah zai ƙasƙanta ko ya wulaƙanta. Kuma muna fatan duk wani shugaba ko wani musulmi da yake abu kuskure, Allah sa ya gane kuma ya dawo ya gyara. Ke kuma idan mai shiriwa ce, to Allah shirye ki. Idan ba mai shiriwa ba ce, to Allah ya mana maganin ki. Allah ya mana maganin ki. Allah ya mana maganin ki. Da alama kwangila ta ɗauko ta Yahudawa, dama sun daɗe suna son su raba kan musulmai. Sun ta biyo hanyoyi da dama. Kun ganta nan. Wannan ɗaya ce, ku shaida.
Ɗaya kenan, Abdallah Abdallah. Wannan duk akan ka ɗaga sunan Hausa a matsayinka na Bafulatani. Allah ya tsine wa uwar Ɗan Fodiyo, ya la'anci uwar Ɗan Fodiyo, ya la'anci uwar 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 Ɗan Fodiyo, ya tozarta zuri'ar Ɗan Fodiyo, ya ƙasƙanta su, ya wulaƙanta su, ya wofanta su. Allah ya tsine uwar Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, ya tsine uwar Azazzagi, ya tsine uwar Dahiru Bauchi, ya tsine uwar Rabi'u Musa Kwankwaso, ya tsine uwar ‘'Yan Rufa'i, ya tsine wa uwar Kariballa, ya tsine wa duk wani Bafulatani da ike taka doron ƙasa. Allah ya ƙasƙanta ku, ya wulaƙanta ku, ya tozarta ku fiye da tozartar da kuke ciki a yanzu. Biyu kenan. Allah ya tsine wa uwar Ɗan Fodiyo, ya la'anci uwar Ɗan Fodiyo, ya la'anci uwar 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 Ɗan Fodiyo, ya ƙasƙanta uwar Ɗan Fodiyo, ya ƙasƙanta zuri'ar Ɗan Fodiyo, ya tozarta su, ya wulaƙanta su, ya ƙasƙanta su fiye da ƙasƙanci da wulaƙanci da kuke.
To insha Allah, Allah ba wani musulmi ne zai ƙasƙanta ko ya wulaƙanta. Insha Allah sai da Allah ya wulaƙanta ki, Allah ya ƙasƙanta ki. Allah ya kawo mana ƙarshen ki da alkhairi. Allah ya kawo mana ƙarshen ki. Allah kada ya baki nasara abin da yake so ki ƙulla. Mutane.
Ciki a yanzu, ya ƙasƙanta duk wani Bafulatani da ike taka doron ƙasa. Sauran biyu, adatan gaskiya na farko uku nake, amma kai na ga biyar ya kama a yi maka, shi yasa nake yi. Allah ya tsine wa uwar Ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci uwar Ɗan Fodiyo, Allah ya ƙasƙanta zuri'ar Ɗan Fodiyo, Allah ya wofanta su, Allah ya tozarta su, Allah ya wulaƙanta su, Allah ya wulaƙanta uwar Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, uwar Mansur Sokoto, uwar Azazzagi, uwar Dahiru Bauchi, uwar Kariballa, uwar Rabi'u Musa Kwankwaso, uwar Sunusi Lamido Sunusi, uwar Aminu Bayero, ya la'anci duk wani Bafulatani da ike taka doron ƙasa a ko ina yake a duniya, ya ƙasƙanta, ya wulaƙanta, ya tozarta shi.
fiye da tozarci da wulaƙancin da kuke zanna a ciki. Ɗauka ba ta barin ajiya saura ɗaya. Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo, ya la'anci uwar ɗan Fodiyo, ya la'anci zuri'ar ɗan Fodiyo. Daga wannan lokaci har tashin kiyama, duk wanda aka ce jinin ɗan Fodiyo ne, Allah ya kaskanta shi, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya tozarta shi. Duk wani Bafulatani a doron ƙasa, Allah ya tsine wa Fulani, Allah ya kaskanta Fulani, Allah ya wulaƙanta Fulani. Duk wani Bafulatani, mace ne, mace ce, namiji ne, yaro ne, babba ne, musulmi ne, Kirista ne, mai bin addinin gargajiya ne.
Kun ji? Kun ji ko? Kun ji ta ce duk wani musulmi ko arne ko kirista ko wani mai bin addinin gargajiya, Allah tsine mai. To kun ga ita ba ruwanta, ita kawai Fulanin ne take so ta ga bayansu, kuma da izinin Ubangiji ba za ta ga bayansu ba. Wannan musulman ma muna fata Allah sa su tuba su dawo kan musulunci. Wannan matar, jama'a, jama'a, mai makan mu adalci. Wannan matar Allah kawo mana ƙarshen ta. Wannan matar in dai mai shirya ce, to ya Ubangiji ka shirye ta, in ba mai shirya ce, ya Ubangiji ka kawo mana ƙarshen ta da alkhairi.
Abdallah Abdallah, Allah ya tozarta ku, Allah ya wulaƙanta ku, Allah ya wofanta ku, kaskantattu, marasa tushe, marasa asali, marasa ƙasa, marasa tarihi, marasa al'ada, marasa mutunci, wanda harshen kuma ya ɓace muku. Abdallah Abdallah, kai ba Fulatani ne. Biyar ta cika, nan gaba in ka daɗa bakwai ne, har sai mun je 21. Ka tambayi Abdulbaki Jari, ka tambayi wanda yake ce da kansa wai shi Hausa boy, ka tambaye shi yanzu yana taɓa wa al'amuran Hausa baya yi. Kai ma za ka daina don ubanka. Ko kuma wanda kuke bibiya ta za ku ce kai hajiya abin yayi tsanani. Wa'annan mutanen ba za mu ƙyale su ba. Wannan Abdallah Abdallah din, tsayan ɗora muku muryarsa ku ji iya magana da Bafulatani ɗan uwansa, don kusan abin da nake faɗa ina da gaskiya.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Modibo, kana lafiya?
Lafiya sai alheri.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Kalau.
Ya sale salo. Wallahi muna ta jin abubuwa a Facebook. Ya da labarai ana ta rikici a yankin ku, shine na kira wani dan uwana na ce abin yake, ce ai yana tare da kai, zaka iya mun karin bayani, shine turo mun namba. Eh.
Haka, na gode. Sarki ya tura maka lamba na.
Eh.
Kai ne?
Sunana Abdullahi.
Abdullahi.
Eh.
To kun ji, ya tambayi wani ɗan uwansa ya turo masa lamba ta.
To wai yanzu laifi ne idan Bahaushe ya Fulanci ko idan Bafulatani ya Hausa? Dan Allah yanzu laifi ne? Kai.
Lambar ka. Sai shi Bafulatani ce sarki ya turo maka lamba ta, sai ya ce eh eh. To kun ga shi Abdallah Abdallah ma sarkin Fulani ɗan uwansa ne, kuma shi wani babban mamba ne a Miyetti Allah. Duk taron da za a yi na Miyetti Allah a Kano, Abdallah yana zuwa, yana da katin ɗin Miyetti Allah. Malamin makaranta ne, 42,000 ne salarinsa. Duk abin da kuka ga a jikin Abdallah Abdallah da abin da suka buga, duk ƙungiyar Miyetti Allah ce ta buga musu. Ina da cikakken labari.
To ina jin ka.
To shine nina tambayan shi ne, yace bai san me yake faruwa ba.
Kun gani, wannan matar ita musulunci take yaƙi. So yake ta haɗa fada tsakanin musulmai da musulmai. Kawai shine maganar gaskiya. Bari ku ji.
Yace to ne kai tun da kana wajen zaka ƙara, tun da ku a wajen kuke kuma ku ne abin da ya faru da ku kana da.
Wai sarki ne. Kana jina?
Eh.
Wai sarki ne yake bai san abin da ya faru ba.
A'a, ya ce ba shi da cikakken labari kaman ka.
A cikakken labari ne.
To kun ji, ya ce wai sarkin ne ya ce bai san abin da ya faru ba, ya ce a'a, ba shi da cikakken labari kamar ka. Wannan fa mamba ne a Miyetti Allah, amma ka ji la'antacce, ɗan la'antacciya, ɗan kaskantacciya, ribar tallan nono, ɗan zina, ɗan gaba da alfatiya, ya shiga rigar Hausa don ya ɓata mana suna. Ba za ka iya ba. Wannan gurin tuni suna da labari kai ba Bahaushe bane, ba Fulatani ne kai dan ubanka. Hatta Fulani da suke aiki a gurin sun sha mamaki. Za ka ci ubanka, za ka gamu da fishina. Kuɗi kake nema ai kiranka a baka, a ce kai ne shugaban Hausawa. Idan zaɓe izo ka je gurin 'yan siyasa su baka kuɗi, to ina al'ummar da ka fito da ita? Kuku biyar ko kuku shida?
Waɗanda suke zagaye ɗin nan duk ƙabilu ne. Babu Bahaushe a ciki. Daga Fulani sai ƙabilu suna kallon ku, ƙabilu ba tare suke da ku ba, kallon ku suke. Domin ba zan za a ce Bahaushe ya fito zanga-zanga da mutane ƙwaya biyar ko ƙwaya shida. Ƙarya kake. Abdallah Abdallah, iya wannan ta nuna kai kaskantacce ne, kuma kowa san kai Bafulatani ne. Ci gaba ɗan iska. Ci gaba.
Sai ya faru mu banda mun ga wuta kawai ana kuna mu kawai, ana kuna gidaje.
Na'am.
Wallahi mun wuta kawai mun ga ya fito daga farkon daga beta ana kuna ana kuna da wasa wasa. Sai mun ga wuta yana ci gidaje da ko ta ina ana ta sa wuta kawai.
Kai, ba daɗi, ba daɗi.
Wallahi.
Suna ta ƙona muku gida.
Gaba ɗaya ba gidajen da sun rage ma yanzu.
Kai, kai, abun ba daɗi.
Wallahi ta gefe na ɗin nan ba wani gidan da ya rage.
Kai. Amma kai baka dai garin ne ka samu dai Allah ya saka maka ko?
Eh, mun fito dole mun gudu ba yanzu muna Gindiri.
To Allah kiyaye, Allah kiyaye.
Amin, amin, amin.
Abun ba daɗi. Kuma Eh, ina ji.
Ana jira. Ko kun abin ya yi haka da ka ko dama wani alheri ne ko zan samu wani wuri ne zan makale a wajen ina dan kasuwanci ne.
To kun ji ɗan uwansa Bafulatani. Dan Allah, mutumin da aka ce yake ƙarya shi Bahaushe ne. Fulani suna ƙona Hausawa da ransu, suna yanka Hausawa, suna ɗiban 'ya'yan Hausawa suna zuba wa karnukansu na Fulani suna ci. Kun ji tattauna da yake da ɗan uwansa Bafulatani. Iya wannan ya isa. Ɗan Fulani, kana son Hausa?
Wannan abun fa ba gaskiya ba ne, ƙarya ce kawai take shaɗaɗawa, ƙarya ce iya ƙarya, iya ƙarya. Duk wani mai hankali ya san wannan abun ƙarya ce. Duk wani mai hankali ya san wannan abun ƙarya ce, kawai so yake ta haɗa faɗa tsakanin Hausawa da Fulani. Bari ku ji.
Hausawa?
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi. Koya ba haka na taso cikin Hausawa, amma fa ni ba Bahaushe ba ne.
Kun ji fa? To kun gani shine ta ɗauko maganar Malam Albani sai take ɗorawa saboda a ce ai shi ma kusan yana goyon bayan ko makamancin haka. To amma alhamdulillah Allah ya riga ya sa rana ta fito, an yi walƙiya, kowa ya gane gaskiya. Wannan matar kafira ce, ba Kirista ba ce, arniya ce, arniyan ma ta ƙarshe. Shi ne ta ɗauko. To shi Malam Albani karatu ne ya zo sai bayani, kun ji. Kuma bai taɓa nuna cewa a yaƙi Hausawa ba ko a yaƙi Fulani. Allah dai ya kawo mana sauƙi, kuma masu zanga-zanga Allah kawo mana sauƙi. Mariya shiri na gaba za ku samu ci gaba.